Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Mijin Buzuwa na marubuciya Zainab Idris Makawa, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels, tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Ya ce no, na so kafin ki koma motocinmu sun zo ne don akwai naki a ciki. Ba na son wannan choice ɗin gare ki, kwanaki na ba da saƙo sai ba a samu wanda nake so ba. Na ce ai ba komai tunda ana kai ni ba wani matsala ba ne, duk lokacin da suka shigo sai a bani. Ya ce shi kenan, sai ki min list ɗin abin da ake buƙata mu gani. Kafin Monday ɗin in baki. Daga haka ya sa kai ya fita. A dawo lafiya ne masa daga gurin da nake zaune ɗin. Kuɗin da ya ajiye min na ɗauka na ƙirga, sai da na yi mamaki tare da faɗi a raina. Wannan kuɗin har da toshin baki dai, kada na ja zancen da nisa wato. Ina adana kuɗin Maryam na shigowa gidan, sai da ta kalle ni ta tuntsire da dariya. Ta ce wannan cikin ya ƙara mai da ke wata babban mace haka. Na ce da ba babbar nake ba, me nake? Ta ce ai na manta. Tana kaiwa zaune ta ce yau ban ga buzuwar gidanku a falo ba, don haka take zama kullum kamar mai gadi. Yo Allah ya tona mata asiri ne ai. Nan dai na kwashe maganar na faɗa mata, ta ce muguwa Allah ya kai aniyar 'yar iska. Da Allah kaɗai ya san sharrin da za su yi da shi. Na ce wallahi shi ya sa ban saka yaran nan a cikin zancenmu. Da a ce ina musu mugun hali a rayuwarsu ba za su ga ana cutar min ba su yi magana ba. Ta ce wallahi da ba a jin komai haka, don koyo za su yi su ma, yau da gobe ai bai bar komai ba. Na ce ba ta da kunya ai, don wannan ba shi ne farkon tsira ta ba. Kin manta zancen layin da aka gani cikin falo da ya kira ta cewa ta yi sharri ake son mata dai. Maryam ta ce shi wannan ɗin ma sharri ne irin nata ta faɗa, ai ta yi wa kanta. Dan idan ta san kunya ta ji shi. Muna cikin zancen Laraba ta shigo tana faɗin ga gungumammun nan sun shigo. Da sauri muke tambayar da ta ce magajiya take ko madan ake ce mata. Dariya muka kwashe da shi, na ce kai mama kin iya sa wa mutum suna wallahi. Maryam ta ce ai magajiya ce, kika sani ko har kauce hanya ana yi wannan irin abu nasu haka. Ni ce na kawar da zancen da jefo da maganar komawar mu makaranta. Ta ce wallahi na ɗauka kafin mu koma kin haihu. Na ce haba dai, yanzu fa nake a 8. Ta ce ni dai roƙona kada ki haihu muna exam, don wannan karan ba wani daɗewa za mu yi ba sosai. Na ce to ga ni nan dai, ni san abin ban san abin zai zo min a haka a rikice ba wallahi. Kana naka Allah na nasa ne. Kana naka Allah na nasa ne, ban taɓa ɗaukar haka a gare ni ba wallahi. Maryam ta ce ai haka abin yake. Muna cikin hira muka ji ihun Ihsan kamar an cire mata rai. Zan ɗaga Maryam ta ja tsaki tana faɗin ina kuma za ki idan ba ki da zuciya. Ta kashe ta mana, ba ita ta haifi abinta ba. Ki ƙyale su su kashe ta in sun isa. Sai can muka tsinkayi muryar namiji yana faɗa, na ce ya dawo ne gidan. Mama Laraba ta ce kamar muryar soja nake ji. Maryam ta ce shi ne ma, don mun yi waya ya ce min yana hanya zai shigo. Kallonta ne da mamaki na ce Maryam, yaushe kuka ɗinke da shi kuma ban sani ba? Ta ce ke ce zaune ai, tun yaushe muke tare, tun wannan ranar da ya rage min hanya fa. Ai da ba don Allah ya gyara ya kawo sojan ku, da ƙila mun samu matsala da ke, don saura ƙiris ki ji ni ana min guɗa. Kallonta ne da mamaki na cewa ke ɗin, na cewa ke ɗin? Ta ce wallahi saboda ke na yi ta ɗaga ma zancen ƙafa, don ban san yadda za su ɗauke ki ba idan zancen ya fasa aka ji. Wa da za ki aura? Na tambaya cikin tsire ta da ido. Ta ce yayanki mana Yusuf. Sai da na ji gabana ya faɗi na ce ina zuwa. Ɗaki na shiga na kewaya na fito. Tana kwance saman doguwar kujerar falon, na ce Maryam, wai wane Yusuf dai kike nufi? Ta ce kina son ƙara kewayawa kenan. Yusuf dai da kika sani mana. Na dafe ƙirji tare da faɗin haba, biri ya yi kama da mutum. Ashe shi yasa Zainab ke min hannunka mai sanda ta ce ai bata san ko wace ce ba, don ko AA bai bari ya sani ba. Maryam, da kin ɗaure ni wallahi, da kin saka ni tsaka mai wuya a tsakaninku. Da barin gidan nan zan yi. Ta ce don me, saboda kawai na auri mijin sister in-law ɗinki za ki bar gidan? Na ce ai idan na yi rantsuwa dubu ba zan fita ba, sai su ce da ni aka ƙulla zancen. Ta ce da sun ɗauki alhakinki wallahi, yanzu haka muna rikici da shi ne ai. Wai wallahi na yi kaɗan. Na faɗa mai, ai ko rikici Siraj, ai ko Rikici Siraj ya fi shi, shi ma ƙwaƙwar da yake kenan ya san ko waye aka saka mana rana a Kaduna ɗin. Na ce wallahi ba ki da kirki Maryam. Har da saka rana ban sani ba. Ta ce yes. Dan ba ma son ki sani ki ɓata mana zance. Na ce to Allah ya sani ai. Ta ce yanzu haka yake. Yanzu haka ya zo ne mu tsayar da magana. A sa mai lokaci wai baya son ya zauna nan ba mata. Na ce za ki iya da yaran Hajiya Umma kuwa? Ta ce da ita zan zauna, ba fa gari ɗaya za mu zauna ba, wai ke ba kya murna za mu yi aure a gida ɗaya da ke ne? Ina ruwana da wata Umma can. Monday da muka shiga makaranta da ƙyar na samu zuwa don yanayin da nake jin kaina ranar dai a daddafe na yi komai da ya kai ni. Asibiti na wuce sun dudduba ni suka ce wai juyawa ne yasa nake jin hakan, kowane month ɗin zai juya sai mace ta ɗan ji jiki. Maganin painkiller suka bani muka dawo, Maryam ce ta raka ni. Ƙarfe 2 ina gida, ruwa na watsa a jikina na yi sallah na kwanta, can cikin barci nake jin Laraba na kira na sama-sama. Na buɗe idona. Ta ce baƙi kike da su a falo. Da ƙyar na tashi sai da na ɗan jima a zaune na miƙe zuwa falon. Mata ne da ban san su ba su biyu zaune. Tun kan na zauna na ce Laraba kawo musu abin sha mana. Na jiyo ina musu sannu da zuwa ina kaiwa zaune. Gaida su na fara suna amsawa, Laraba ta kawo musu drinks ɗin. Kwali da cups ta ajiye a gabansu, matar ta ce sun gode. Ai da kin bar shi mun zo miki godiya ne dama. Mai gidana ne ya turo ni a mai godiya a wurinki, na san baki san mu ba ko? Na ce wallahi ban shaida ku ba. Ta ce matar SJ Jalingo ce. Da sauri na ɗago kai ina kallon su. Ina kallon ta na ce ayya ban san ku ba ne. Na fara gaida ita tare da tambayar ya gida. Ta ce ya so mu zo tare da shi ya miki godiya kan alherin da kuka yi mai ke da mai gida. Shi ne ya fara turo mu. Na ce ai babu komai idan wannan ne ai. Dan yaya Adam aka yi tunda ba sanin ku ne ba, sai dai mun sha rigima ya ce a nan kuka biyo mai kuma. Matar ta ce ya faɗa mana ranar da muka je ofis ɗin shi ya ce abin da muka yi mai bai ji daɗin shi ba. Ai ko wurin Adam muka bi zai mana ɗin. Murmushi ne na ce haka yake shi. Na ce Hajiya ba ku sha ruwan ba. Ta ce no ki bar shi a ƙoshe muke. Na ce haba ko kun raina ne? Da sauri ta ce haba dai. Wallahi tun ɗazun muka so zuwa sai wanda ya san gidan zai kawo mu ya ɗan ɓata mana lokaci. Na ce Allah sarki ba komai Hajiya. Ai ba sai kun zo ba. Dan yanzu mun zama ɗaya da ku. Ta ce haka ne ashe ciki ne da ke haka. Na yi murmushi ta ce Allah ya raba lafiya. Wacce suke tare ce ta karɓa da amin. A raina na amsa mata ta ce a'a kina kunya irin namu na Fulani ne. Sai ɗaya da bata yi magana ba ta ce ni ma zubin ta yi min na Fulani tunda muka shigo. Na ce mu Fulani ne na asali sai dai ba ma jin Fulatancin ne. Ta ce haba kin yi kama da Fulani sosai wallahi. Suka miƙe tana faɗin ana jiran mu a waje. Ga wanda mai gida ya ce a kawo miki. Da sauri na kaɗa kai na ce a'a wallahi Hajiya ba zan karɓi ko ƙwandalar ku ba. Dan Allah ne muku Allah ya sa a more. Da mamaki ta tsaya tana kallona ta ce haba dai ƙanwata idan kin yi hakan ba za mu ji daɗi ba ai. Na ce wallahi Hajiya ba zan karɓa ba. Ta ce to shi kenan ban layin ki dan in kin haihu mu ji idan mun ji mu zo barka. Na karanto mata layin nawa ta sa a wayarta har wajen gida na raka su. Motar shigar su kawai ba abin kallo ce. Daidai nan Nafisa ta danno gidan da motarta idonta a kan baƙina. Ta fito ta shige da yaranta ina tsaye matar ta ce wannan fa. Kar dai in ce kishiyarki ce don mun taɓa haɗewa a gurin wani biki da ita. Murmushi ne na ce kishiyata ce Hajiya. Ta kaɗa kai kawai ta ce bari za mu yi waya tunda ina da layinki. Dan kin mun sosai wallahi. Na ce na gode suka ja motar su suka tafi. Na shigo cikin gidan Ihsan ta sheƙo ta riƙe ni na ce Ihsan kun dawo ya school? Ta ce cikin shirme. Ta ce cikin shirme yara uncle ɗinmu ya ce ban iya karatu ba. Za ta fara zuba sai ga uwarta ta fito. Wani tsawa ta daka mai ta ce maza ta bar gurinta. Ta shige. Ta shiga sakin yaren nan na fahimci tana koya wa yaran yaren su ne. Ta juya da Hausa tana faɗin idan ba mutum ya haifar min yara ba ya bar min abina mana. Wannan wane irin baƙin naci ne haka? Na ce kin ga ƙafata a gun 'yarki? Sai dai su biyo ni idan kuma sun zo ba zan kore su ba dan ni ba irin ki ba ce mara hankali dan ni ban da lokacin ki yanzu. Na shige na bar ta a wurin kalamanta ya sa ni tsayawa cak. Kalamanta ya sa ni tsayawa cak ta ce mun ga ciki saura mu ga haihuwar shi.
Kuma in dan shi kike taka kowa yadda kika ga dama. Na jiyo na ce ke jahila ce ta ƙarshe wallahi. Mai jayayya da ikon Allah ni ba zan biye maki ba. Mu koma daidai don haukarki ya fi ƙarfina. Na rufe ƙofar fat ɗina na bar ta a nan. Maganganunta suna matuƙar ci min rai sosai wallahi. Wannan ko haihuwar ne gidan nan yaya yaran nawa za su taso a cikin wannan rayuwar? Gida kullum fitina haka. Duk da Anty Hauwa ta ce in yi ƙoƙari in haihu a cikin gidan nan amma ni ina jiyo ma kaina abin da ka je ya dawo ne idan na haihu a cikin waɗannan kurayen da ke farauta ta haka. Zan mai magana ya bar ni in koma gida ko Kaduna da zarar months ɗina ya kama. Wata zuciya ta ce min karatun ki fa. Ajiyar zuciya na sauke na ce kuma dai dole fa in yi haƙuri da wannan karatun. In sama ma kaina lafiya a gidan nan tukun zai fi. In dai da hali ni kan yanzu ya canza min gida ma da ya fi. Ranar da na yi girki ina son mishi maganar kai ni gida sai gashi ya riga da faɗin gobe za mu Nijar da Nafisa. Babanta bai da lafiya. Cak na tsaya ina faɗin goben nan yaya? Ya ce i in Allah ya kai mu sai dai a can zan bar su in dawo. Sai ta yi kwanaki ta gama ganin su ita za ta dawo. Hantar cikina ne ya kaɗa sai da na ji abin cikina yana juya min lokaci guda don mamakin abin da ya faɗa min. Dama haka maza suke munafukai ne? Wai ni na je gida bai kai ni ba sai direba ya sa ya kai ni ya ɗauko ni. Lallai namiji ba ɗan goyo ba ne, ba a kuma ba shi amana. Ni kenan iyayena ba su kai ya je ya gaida su ba kenan. Har ya ƙare bayanin shi ban ƙara fahimtar me yake faɗa min ba. Ya lura da sauyawata amma sai ya rage kamar wanda bai fahimci wani abu daga gare ni ba. A daddafe na ga gari ya waye min na fice daga ɗakin. Bai kula ni ba ya gama shiri ina jin hayaniyar su ya kaure a gidan na shige ɗakina can sai ga shi ya shigo ina kwance a ƙuryata. Ya sha wani shadda sai maiƙo take zubawa duk da shi ba gwanin saka kayan Hausawa ba ne. Sai kayan suka yi matuƙar karɓar jikin shi sosai. Amma ni sai kyau ɗin ya koma min duhu a idona. Ya ƙaraso inda yake ya samu bakin gado ya zauna. Mamaki yake da tun da ya yi sallama ban karɓa mai ba gashi na nuna ma ban san shigowar shi ba ɗakin. Muryar shi na ji yana faɗin ba kya jin daɗi ko yau ba za ki shiga school ba ne. Na ganki a kwance haka shiru nai. Shiru na mai ya ƙara tambaya ba kya jin daɗi ne wai Dida? Na ce lafiya ta ƙalau. Ya ce ki faɗa min mana idan ba kya jin daɗin jikinki ne a kai ki asibiti. Na ce idan ma ba na jin daɗi ne ai wannan ni ya shafa ko ba kai ba. Ya ce me kuma ya kawo wannan maganar haka? Na ce don Allah malam ka je ka ji da abin da ke gabanka. Ka bar ni in ji da nawa. Zancen matarka shine a gabanka. Ni daban da galihu a gurinka ai ban samu wannan gatan ba. Ko asibiti sai idan na kai kaina don jin lafiyata. Baka damu da ka san lalurata ba sam a gidan nan. Ajiyar zuciya ya sauke tare da faɗin duk akan tafiyar da zan yi da Nafisa ne kike faɗa min haka. Na ce Allah dai ya kai ku lafiya. Umma ta gaida Aisha. Na miƙe na shige banɗaki na bar shi a gurin. Ya daɗe zaune a gurin yana jinjina magana ta a ran shi. Kafin ya miƙe ya nufi ƙofar banɗakin. Ya murɗa ya ji an rufe gam. Ina daga ciki ina jiyo muryar shi yana faɗin, Dida ki fito mu yi magana na fahimta da ke. Shiru ban buɗe ƙofar ba har ya gaji da jira ya fita. Da na ji shiru na buɗe baki na buɗe ɗakin na fito. Gidan ma tsit alamar sun tafi kenan. Ina tsaye ina sa kaya a jikina kiran wayar shi ya shigo min ban ɗaga ba har kiran ya katse. Ya sake kira karo na biyu haka nan ya ƙyale na ƙyale wayar yana ta tsuwa. Na gama shiri na fito na samu direba a waje wai yana jira na ce ayya ka huta abinka zan bi ƙawata ne ta sauke mu. Sai ga Maryam ta iso ta buɗe min na shiga. Kallo na take yi tare da kallon titi wai me ke damun ki ne Kadi? Yau da ganki kin yi wani so weak da ke mana. Hakan ina AA yake bai sauke ki ba kuma? Ban kalle ta ba na bata amsa da faɗin ya tafi Nijar da Nafisa yau da safen nan. Da sauri ta jo ta ce ni me? Kadi dan Allah ki bar wannan wasan. Na ce wallahi Maryam yau da safen nan suka tafi. Ta ce amma dai maza shegu ne wallahi yanzu shi bai ji kunyar yin hakan ba Kadi. Na ce kunyar me zai ji ba matar shi ba ce? Ni dan ya je garinsu ba shine damuwata ba. Bambancin da yake nuna min a filin Allah Maryam shine ya fara isa ta wallahi. Ki duba ni da na je gida Maryam ba shi ya kai ni ba, bai kuma je ɗauko ni ba. Yanzu ma bai faɗa min zancen tafiya ba sai jiya da daddare yake faɗa min. Ta ce ya faɗa miki? Ya san bai shuka gaskiya ba ta yaya zai fito miki da zancen da wuri ki tayar mai da hankali ya fasa. Ko da yake ita ma baki san irin gwarama ɗin da suka sha da ita ba kafin su yi tafiyar ki. Kafin su yi tafiyar.
Ki ƙyale su, su suka sani in dai su ne ko a can sai sun sayar da hali ai. Ni fa tafiyar bai dame ni ba Maryam, sai dai ni da yake nuna mata ba kowa ba ce a gare shi. Nan dai na kora mata yadda aka yi muna shiga school ta ce ƙyale shi kada ki ɗaga sai kin ja masa rai sosai. Mun shiga lecture ɓacin rai bai bar ni na yi abin ƙwarai ba ranar da ƙyar na ga mun taso ta ɗauko ni ta dawo gida. Gidan na kai mun shiru mu kaɗai daga ni sai Laraba kaɗai a gidan. Da dare ma na samu ya kira ni ban ɗaga wayar ba ƙarshe ma kashe wayar ne na kwanta abina. Kwana 3 ban buɗe waya ba ina amfani da wayata ta da da layin da bai sani ba. Maryam na sauke ni a motar Yusuf tana shawo kwanar gidan. Tsayawa muka yi muna dakon zuwan shi, gaida shi muka yi ina faɗin haba yayana. Ka manta da ƙanwarka gabaki ɗaya. Ya ce ba haka ba ne Khadija. Ayyuka ne suka yi mana yawa bana kuma samun zama yanzu sosai. Na ce Allah sarki. Maryam ta yi min hon ta ce za ta wuce na ce sai gobe. Hararta ya ce ke ce mai ɗaurewa ƙarya gindi ko? Kin hana ta bin umarnin mijinta tana biye miki ko? Na ce haba yayana Maryam ba ta da laifi. Binta shi ne sauƙi a gare ni tunda wanda nake nan dan shi bai san muhimmanci na ba. To masu sauraro a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.